Saboda a tabbatar da ilimin a zuciyar annabi, kuma a karantar da mu cewa ku nemi ilimi a hankali. Shekara 23 annabi ana karantar da shi alqur'ani. To kai yanda ba annabi ba, shekara nawa kake so kafin ka samu ilimi tararre? Amma sai ga mutum wai shi yanzu yanzu yake so ya tara. Sai ga ɗalibi ya zo karatu wurin ka, ya ɗauko ƙaton littafi, ya zo da Bulugul Marami ka karantar da shi. In ka zo sai in ce maka ni ka fara da mustalahul hadith, a fara ce maka hadisul garib ga ma'anansa, hadisul mursal ga ma'anansa. Dan da zaran ka zo Bulugul Marami ka ce to wannan hadisi hadisul garib, shikenan sai a ce maka to wannan hadisi bako ne ko mursal wanda aka aiko. Don mursal ai shine wanda aka aiko, ismu fa'il, a ismu maf'ul afwan, mursil wanda ya aike, mursal wanda aka aiko. Kaga ashe akwai istilahat. Kai ƙoƙari duk abin da zaka fara faro daga tushe, ka san abun, ka san abun, kai ta haurawa, kai ta haurawa. In ka yanko daga sama zaka sha wuya, sai ka ji jiki. Amma da zaran ka yanko daga ƙasa, ka gane abun, ka gane abun, sai ka ta haurawa, kana ta tahsil, kana tarawa, sai ga gobe kawai ka zama kai ma kana iya gane abu, kana iya bincike, kana iya kaza kaza. Wallahu a'lam. Allah karfa mana asiri, Allah karɓa mana ayyukan mu na gari.